والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Albayyinat. Kuma kamar yadda jama'a ake bibiyar mu, har yanzu dai muna nan a shafi na 16. Mun karanta ayoyin nan, aya ta 102 da kuma aya ta 103, wanda suke magana akan yanda su Yahudawa suke dangana wa Annabi Sulaiman cewa tsafi da kuma raguwar waɗansu daga cikin mala'iku, kamar yadda malamai suka yi bayani. Da duba da cewa wato maudu'in yana da faɗi, shi yasa har yanzu muke cikin waɗannan ayoyin, wanda ya kamata ya zamanto an yi tintintini mai zurfi kafin ya zamanto a tsallaka zuwa wani shafin. Kamar kullum muna tare da malamai da suke gabatar da wannan shirin. A hannun dama gare ni akwai Sheikh Malam Amin Ibrahim Daurawa wanda yake dama gare ni, sannan a dama gare kuma akwai kuma Dr. Nazifi Inuwa, wanda da kuma ni Abdulkadir Ismail, wanda tare muke gabatar da waɗannan shirye-shiryen. A wancan karan malamai sun yi bayani kan cewa Ubangiji Subhanahu Wata'ala da ya ce wa ta'lamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Waɗannan da suke koyan tsafi suna koyan abin da zai cutar da su ne, amma ba zai amfanar da su ba, alhalin sun tabbatar sun sakankance cewa duk wanda ya musanya wannan ko ya sai tsafi a lahira ba shi da komai, ba zai tashi ne ba shi da wani rabo, ba shi da wani wato ba shi da makoma, ba shi da wata shirya a ranar alkiyama. Kuma Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ce tir da abin da suka musanya wa kansu da shi, wato suka bar shiryar Allah suka je suka kama tsafi, da a ce sun san da haka, kuma da a ce sun yi imani da takawa. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne suke mai da mutum waliyin Allah. Idan mutum ya zamanto ya bar imani da takawa, to ya zamanto ya koma cikin wancan wato maƙiyin Allah. Saboda haka imani da takawa shine abin da Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya gaya mana cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. To Allah yana son ka zamanto waliyinsa, ba ya zamanto ka zamanto waliyu shaitan ba. Idan ya zamanto ka zama waliyin Allah, kana cikin Hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun, su ne wanda suka rabauta. Idan ko mutum ya kama ɗaya hanyar, yana cikin hizbu shaitan. Shi ko hizbu shaitan su ne taɓaɓɓu waɗanda suka zamanto sun yi asara. Saboda haka kamar yadda malamai suka tsaya, zan koma wajen Dr. Nazifi Inuwa ya zamanto ya ƙara mana bayani akan waɗannan ayoyi da kuma waɗansu abubuwa da ya kamata ya zamanto mu ƙara fahimta a cikin waɗannan ayoyin kafin mu tsallaka.
Idan aka yi tsafi, idan ya dace da zukata masu rauni, to nan da nan sai ya samu gurin zama. Idan aka yi tsafi, idan ya dace da jiki mai rauni, sai ya samu gurin zama. Zuciya mai rauni ita ce zuciyar da take ba ta da cikakken dogaro ga Allah. Zuciya ce wacce take ba ta da ƙarfin watan yaƙini da Allah da kuma tawakkali gare shi. Shi kuma jiki mai rauni shine jikin da ya wofinta daga ibada, bautar Allah. Kaga in ka duba sihirin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da isa bai yi wanda yake alaƙarsa ce da shi da Allah maɗaukin sarki bai hana shi ba. Kawai a ɗan wani juz'iyya ne, kuma ita ma wannan An ce abin da isa har ya tasiri a tattare da shi, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana sihirin kuma ya nuna mana maganin sihirin. Tunda ai an samu karanta ƙula'uzai, ƙul a'udhu birabbil falaq, ƙul a'udhu birabbin nas, wanda duk lokacin da i karanta sai ƙulli daga cikin ƙulle-ƙullen da aka yi karye ya kwance. Tunda kamar yadda aka nuna cewar wannan sihirin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri ne wanda an yi amfani da gashin kansa, tunda gashinsu yana da tsawo. Sannan kuma an yi amfani da mishi na kwalli, an yi amfani da kokuratan ɗin ma kansa, sannan an shiga cikin wata tsohuwar rijiya, an kuma ɗaga wani dutse an saka abin an ɗora an danne. Da ta hanyar wahayi aka sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da aka yi, kuma aka shiga cikin rijiyar aka ɗaga dutsen aka ɗauko abin. Wanda an ce an tarar da ruwan rijiyar wani irin ruwa ne kamar kalar lalle in an wanke shi haka yake. To wannan ina nuna mana yanzu maganar da Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa yake yi na cewar in aka tone sihiri akan samu waraka. Kuma wannan waƙi'i da tajirba ya nuna haka. Musamman sihirin da ake yi a haɗa wasu ƙulumbotai a je a binne a wani guri. Shi wannan in dai har an samo gurin an buɗe shi to ikan karye ko ba a yi komai ba. Amma sihirin da mutum zai ci a cikin abincinsa ko kuma isa a cikin tufarsa, wannan sihirin guda biyu yana da wahalan magani. Shi sa waɗanda ba su da tarbiyya ta addini sosai wani lokacin za ga har sukan yi amfani da aljanu a ce da kai an yi wa wani sihiri an binne a guri kaza, za mu tura aljanu su je su ɗauko. To da an fara ƙoƙarin a tura aljani a ce ya ɗauko wannan, to an dawo maganar istikhdamul jin. Watan an fara son a sa aljanu aiki, su kuma aljanu tunda ba su da alaƙa da mutane, duk lokacin da mutum ya fara tunanin ya saka wani aljani yi masa aiki, to ya tabbatar da shi ma sai wa aljanin aiki. Domin ba zai yiwu ba. Haka ake, ka ji daɗi da su su ji daɗi da kai, ka amfana da su su amfane ka. Kuma mafi yawancin amfanin da aljanu za su yi wa mutane amfani ne wanda zai cutar da su a lahirarsu, ko da bai cutar da su a duniyarsu ba. Wanda galibi ma dai cutuwar ta duniyar tana da yawa, tana fitowa fili ana ganin ta. Za ga duk matsafi wanda ya huɗa da aljanu ƙarshen ta ya zama mahaukaci, sai ya zama mutsiyaci na ƙarshen lamba, sai ya gamu da wata cutar wacce za a rasa maganinta. Wataƙila za ga har ya bar duniya ma abin bai gushe ba a cikin gidansa. Ana ta samun matsaloli cikin 'ya'yansa, ana samun matsaloli cikin jikokinsa, ana samun matsaloli a cikin 'yan uwansa. So kaga wannan zai nuna mana hatsarin sihiri da kuma illarsa, da kuma cewar akwai hanyoyi da malamai suke bayani akan yadda ake iya gane mai sihiri a jikinsa. Sun ce daga cikin hanyoyin da ake gano cewar akwai sihiri a tattare da mutum, a ga mutum ya zamanto ɗabi'unsa sun canja da na mutanen da yake rayuwa a tattare da su. Kuma wannan ba ina nuna ana magana ba ne akan irin mutane wanda suke suna da shuzuz. Akwai mutum za ga wanda in mutane suka ce a yamma sai ya ce shi gabas yake so, in an ce a kudu ya ce shi arewa, wannan wani abu ne daban. Amma dai za ga mutum ya fara yin abin da ake cewa da shi kamar watan at-tasarruful khati, yadda ya kamata ya zama ba haka yake ba. Ai ta husuma, ai ta rigingimu, a rasa abin da yake faruwa a cikin gida. Babu mai gida baya jin daɗi, 'ya'yan gida ba sa jin daɗi, matan gida ba sa jin daɗi. Wannan an ce shi ma ina daga cikin abin da domin suna cewa akwai al-ittirabatun nafsiyya. Wani lokacin sihiri yana haifar da irinsu. Mutum ya kasa samun sukuni, rashin samun sukuninsa zai sa wasu ma su kasa samun sukuni. To kaga shi kuma sihiri in an same shi ko ya faɗa guri, shi ba zuwa asibiti a nemo maganinsa. Shi hanyar da ake bi a warware sihiri ko dai ta zamanto hanya ce shar'iyya ko kuma ta zamanto hanya gairi shar'iyya. Amma maganin sihiri kai tsaye shine a yi maganin sihiri da maganin da ake cewa da shi al'ilajin ruhi. Al'ilajin ruhi shi kuma ana samun sa ne cikin Ƙur'ani, ana samun sa ne cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addu'o'i na Alƙur'ani ko kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wasu bishiyoyi da aka tabbatar da cewar suna da tasiri, kamar yanzu magarya. Kaga ai malamai da yawa sun faɗi an jarraba Karya sihiri da magarya. Sannan kuma an jarraba kariya daga shigar sihiri ta hanyar yin amfani da magarya, wanda mun san malamai suna yawan bayani akan magarya ƙwaya bakwai, ko ta zamanto ɗanya ko ta zamanto busasshiya, wanda ake mutsitstsike ta. In an mutsitstsike ta a saka a cikin ruwa sannan a kara baki. Akwai ayoyi da suke cewa da su ayatu fakkus sihir. To su wannan ayat fak na sihiri ɗin nan, akwai waɗanda suke a daban-daban a surori daban na Alƙur'ani. Amma saboda mutane su fi samun sauƙi, don wani mutumin in ka ce da shi ya koma aya kaza da aya kaza, shi kansa neman ayoyin shi ma matsala ne a gurinsa. Sai ka sa ya nemo wani wanda zai zo yi masa wannan. To akwai malamai sun ce an jarraba kuma an gani yana yin tasiri. Karanta Fatiha, karanta ayoyi 5 na farko na Suratul Baqara, karanta Ayatul Kursi, karanta Amanar Rasul, karanta Qul Huwallahu, karanta Falaki, karanta Nas, da kuma irin su A'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq, da irin su Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. To su ma akan karanta su a ruwa, a sanya wannan magaryar a sha kuma a yi wanka da shi. To akan samu mutum ya samu ya fita daga cikin wannan sihiri da aka yi masa. Kamar yadda na ƙissar shi Labid wanda yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce ai ana karanta wannan ayoyin sai ya zamanto kamar mutum ne ya sartse, a cire masa sartse ɗin, sai mutum kaga ya dawo lafiyarsa ƙalau, ba shi da wata matsala. Kamar mutane da yawa wanda aka samu, za ga mutum wani ma ya zama kamar mahaukaci tuburan, wani bai zama mahaukaci ba tuburan, amma yanayin yadda yake alamun al'amuransa za ka nuna kaga cewar ba shi da lafiya. Na farko kamar yadda na faɗa, kaga ba za ka ba mutum Panadol ba, ba za ka ba shi wani magani na ruwa ka ce je isha ba, tunda ba wannan ne maganinsa ba, sai ta waɗannan hanyoyi ɗin. Kuma abin da ya kamata mu kula da shi, ko da ta kama mutum zai je ishawarci wanda yake jin yana cikin waɗanda suke da ilimi na addini domin su gaya masa cewar me ya kamata yi, to ya kamata mutum ya yi bincike sosai. Saboda da yawa wasu suna shiga cikin riga ta ilimi na addini, amma a baya akwai maganar bokanci a tattare da su. To sai ga maimakon ka je kana neman waraka, an jefa ka cikin wata sabuwar lalurar gabaki ɗayanta. Wani zai zo ya ce da kai, a mu ai za mu yi maka abin da shari'a ta yarda da shi ne, amma kun kaɗaita da shi sai ga ba abin da shari'a ta yarda da shi ba ne. Yanzu kamar akwai nashara da ake yi wacce bata halatta ba. Za a ce da kai a samo baƙin saƙi, akan ce a samo ƙwai, akan ce da kai a je a samo hanta, kuma a ce da kai hantan nan ta wata dabba ma wacce ba a ci. A gaya maka irin abubuwan da za a yi, sannan da sunayen da za a faɗa za ka ji ba babu wani sunan Allah a ciki. Jaye-jaye ne na sunayen iblisai da shaiɗanu wanda su ake farfaɗa ake faɗa. Kana jin sunayensu suna ji, kana ƙara musu jin girma, kana ƙara musu ƙarfi a tattare da su. Sai ka ga maimakon a kori shaiɗan an faɗa cikin wata sabuwar fitina ɗin. To wannan sai a kiyaye. Sannan akwai wasu abubuwa da ake yi wanda nau'uka ne na sihiri a fakaice, amma wani zai ga kamar ba sihiri ba ne, zai ga ba wani abu ba ne. Kamar yanzu akwai wani abu da suke cewa da shi, wannan ba zan faɗi wasu daga ciki amma ba zan faɗi ragowar duka ba, domin kada wani ya ɗauka yau ya zamanto an ba da yauwa.
Ya ɗauka ya je.
Sukan yi amfani wani abu da suke cewa da shi daƙuwa. Akan yi amfani da daƙuwa dai wadda muka sani, amma akan nemo wanda za a yi wa abin da ake so a yi masa, sai a nemi farcensa da aka yanke, ko kuma a nemi gashinsa da aka yi masa aski, ko kuma a nemo rigarsa da yake sawa wacce sai ya fara sata sannan ya ɗora wata rigar ciki, ko wani ɓangare na wandonsa, ko inda ya taka. To wannan akwai dabarun da suke in an yi kuma akan dace ya ba da abin da ake buƙata, ko dai na raba ma'aurata, kai har ɗa da uba ma akan yi a raba su. Wannan ya faru da yawa a cikin harkoki na kasuwanci ko a cikin harkoki na manyan ayyuka. Za ga akwai mutanen da an aminta da su suna tare da mai muƙami ko mai dukiya. To idan yara suka fara tasowa bisa ga al'ada, In 'ya'yanka suka fara tasowa, ai su kake fara jawowa kusa da kai, domin in ka sauka daga kujera su hau, domin su riƙe ka, su riƙe iyayensu, su riƙe 'yan uwansu. Duk wani wanda zai riƙe 'ya'yan wani ko 'yan uwan wani saɓanin shi ɗan da aka haifa ko kuma 'yan uwan da ake tare da su. To wannan sai mutum ya dinga tunanin, to yanzu idan wane ya jawo su wane, ni kuma ai zan koma baya kenan. To sai a je a fara yin wannan. A wannan suna cewa da shi sihir tafriq ɗin, na raba tsakanin mutane. To shi in aka yi wannan sai ka ga ɗa da uba ba a jituwa. Akwai lokacin da wani yake gaya mun, yake cewa ɗansa yanzu ko magana ba sa yi da shi. Ice kuma in ya gan shi ya gaishe shi ma, shi uban fa da kansa shine ke gaishe da ɗaɗin, ya ce a wane, ba zai amsa ba, sai ya ɗauke kansa. Kuma ka tambayi ɗan ka ce me isa a matsayinka na musulmi ba ka yi wa iyayenka biyayya, ba ka yi musu kaza, shi ya ce shi ma bai sani ba. Kuma duk wa'azin da za ka yi masa, yana huɗa da kowa, kuma za ka ga akwai alamar nagarta, yana sahun sallah na gaba, ina zuwa karatuka na addini, yana da fahimta ta addini, amma duk da haka ya kasa yi wa iyayensa biyayya. To kaga duk wanda ka gan shi yana irin wannan, za ga alama ce ba lafiya ƙalau ake ba. Da ma mutumin da yake kangararre ne, wanda yake yana da wata ɗabi'a ta kangarewa, to sai a ce akwai biri yayi kama da mutum. Ko kuma mutumin da za a ce iyayensa ba su goya shi goyon da ya kamata ba, sun watsar da shi, bai ma san su ba sai daga baya san su, ko kuma sun masa wata azaba wacce take saboda rashin tarbiyyarsa ta addini ya kasa yafewa ko ya kasa haƙura. To kaga wannan duk abubuwa ne wanda ya kamata mu gane cewar sihirin nan dai kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa, wa ma hum bida'a, na cewar wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Ko Qur'ani bai ce sihiri haramun ba ne, ko da wani hadisi bai zo akan cewa sihiri bai halatta ba, mugunta ce da zalunci a cikin ta zallansa. Saboda haka ya kamata ce duk wani musulmi ya guje shi. Lokaci ya ci mana, za mu tafi hutun rabin lokaci. In Allah yadda idan mun dawo sai mu samu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu da ku da masu kallon mu. Mun tafi hutu na rabin lokaci, yanzu za mu sake duba waɗannan ayoyi. In ba a manta ba, muna dai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Mun ga abubuwa da yawa da malamai suka ɗan fito mana da su, wanda dukkaninsu suna da alaƙa da sihiri da masu yin sihiri da kuma irin cutarwar da sihiri yake yi wa al'umma a ɗaiɗaikunsu da kuma al'umma gabaki ɗayanta, da kuma irin tasirin da sihiri yake a cikin al'umma, da kuma irin yadda ake yin amfani da shi saboda mugunta ko saboda cuta, da kuma irin misalai da malamai suka kakkawo mana wanda yake nuna mana irin abin da yake faruwa a cikin al'umma. Ban sani ba Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, ko za ka ƙara duba mana wasu daga cikin ko dai alamu da ake gane sihiri, ko kuma hanyoyin warware sihiri, ko kuma kashe-kashen sihiri, ko dai wani abu da wanda za mu iya cirowa a cikin wannan aya da muke ciki.
To alhamdulillah. A inda muka koma ɗin dai, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah, cewa duk da ana yin sihiri ne don a cutar, shi yasa ya kira shi cutarwa. Kaga ba a ma yi la'akari da nau'in sihiri na soyayya ko ma me aka wa mutum da ya yi cutarwa ne. Kuma cutarwa za ta shafi wanda aka wa da wanda ya yi da wanda ya sa aka yi, duka sun cutu. Wannan ya cutu ta hanyar sa a yi sharri, wannan ta an cutar da shi saboda an masa sharri, wannan kuma ya cutar saboda shi ne ya ƙulla cutarwar da za a wa wani. Saboda haka kowanne zai cutu, amma waɗanda suka fi cutuwa wanda ya sihirin da wanda ya sa aka wa wani. To shi yasa Allah ta'ala ya ce illa bi idhnillah. Al-iznu malamai suna kasa shi kashi biyu, su ce akwai al-iznu shar'i, akwai al-izn al-kauni. Cewa al-izn al-kauni shine abin da Allah yake kaddara shi kaunan, wanda yake shiga ƙarƙashin mashi'a. Shi kuma al-iznu shar'i shine abin da Allah ta'ala yake son a yi yadda da shi, wanda yake shiga ƙarƙashin mahabba. Shi yasa Bahaushe saboda tsukiyar yarensa baya bambance tsakanin mahabba da mashi'a, duk sai ya kira su abin da Allah yake so. Akwai bambanci tsakanin abin da Allah yake so ya yarda da shi da kuma abin da Allah ya ga damar ya faru. So a nan Allah ya alakanta faruwar sihiri da tasirinsa akan wanda aka ba ya cutu, cewa sai da izinin Allah, izini kauni. Ma'ana sai Allah ya kaddara haka kaunan sannan ne cutar za ta faru. So in Allah bai kaddara ba, ba za a iya cutar da kai ba ko da an maka sihirin. Sannan kuma haka nan neman waraka daga sihirin shi ma ba zai yiwu ba Sai da izinin Allah ta'ala. Sai ce wai ta'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Sannan suna koyan abin da zai cutar da su ba zai amfane su ba. Malamai suka ce ana koyan abu ne ko abin da yake a hannun mutane yana fita, ko dai ya zamo sharrun mahad, tsantsan sharri kamar sihiri din, ko kuma ya zama sharrun raji, ya zama akwai alheri a ciki amma sharrin ya fi yawa. To shari'ar musulunci ta zo ne ta yaƙi duk wani abin da yake sharri tsantsa ne ko kuma sharri mafi rinjaye. Sannan kishiyarsa akwai alheri tsantsa ko alheri mafi rinjaye. Duk abin da yake alheri ne tsantsa ko alheri ne mafi rinjaye, to yana cin abubuwan da shari'a take umarni a ko take goyon bayansa. Sai Allah ta'ala ce wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Nan an fara yin hukunci akan waɗanda suke wato koyan sihiri ko kuma suka mai da sihiri ya zame musu hanyar rayuwa. Shi yasa ya ce laman ishtarahu. In mun kula za mu ga bambanci tsakanin sharaubihi da kuma laman ishtarahu. Wanda ya musanya sihiri, ma'ana ya ɗauki hanyar sihiri a matsayin hanya ce da in yana neman kuɗi da sihiri zai, in yana neman mulki da sihiri zai, in yana neman aure sai ya yi sihiri, komai sai ya yi sihiri, komai sai ya ji an masa sihiri, har ma ya mai da sihirin shine gabaki ɗaya rayuwarsa ta gini ne akan ya je ya sihiri, ko me zai yi ya imani da sihiri, neman mulki da sihiri, tafiyar rayuwa da sihiri, kasuwanci da sihiri, komai ya shigar da sihiri. To sai Allah ya ce fa wanda fa yake aikata wannan ya san malahu fil akhirati min khalaq. In fa an je lahira, ko da an maka tsafi ka samu duniya, to fa ba za a yi tsafi a samu lahira ba, ba za a yi tsafi a samu yarda Allah ba, ba za a yi tsafi a amsa tambayar kabari ka ce za ka yi tsafi in ka je kabari an maka tambaya ka amsa, ko kai tsafin da za ka mutu da imani, ko kai tsafin da za ka shiga aljanna, ko kai tsafin da za ka ƙetare siraɗi, ko kai tsafin da skelin ka zai cika ranar alkiyama ka samu lada mai yawa. Duk gabaki ɗaya harkar ta shafi lahira, tsafi ba shi da tasiri akan wannan. Saboda haka ana yin tsafi ne zalla don samun duniya tsura. To kuma duniya mutum zai iya samun ta, Allah ya hana shi jin daɗin ta. Kamar da za ga dama mafiya masu sihiri rayuwarsu ba ta tafiya normal irin yadda rayuwar mutane take. Ko wanda ake wa, ko wanda za a sa a yi, sai an ce ya je ya wani abu don sihirin ya tasiri. Kamar yanzu wani ɗan kasuwa da ake gaya mana a wata kasuwa baya sallar la'asar. Duk yadda ake la'asar ta sai a neme shi a rasa. Har yana ɓoye mutane, har mutane suka gano cewa mutumin nan baya la'asar. So aka kafa kwamiti, aka je aka gaya ma Alaji an fa fara zargi. Za mu ganka a zahar, tunda sallar kasuwa mafi yawa biyu ake yi, azahar ce da la'asar. Za mu ganka a zahar amma ba a ganin ka a la'asar. So tun mutane ana ta zarge-zarge, a ina kake la'asar? Ba amsa. Waɗannan mutane da aka tura mutum biyu su je su yi masa shawara, shine yake gaya musu cewa to tunda sun zo masa siya nasiha, gaskiya an samu kuskure. Akwai wanda ya bashi maganin tabbatuwar kuɗi da zaman su, amma wai in ya je gida yana ramawa. Suka ce to ai Allah ba zai sa ka yi abu a lokacin da ya nemi ka yi kuma ka je ka yi shi a lokacin da bai sa ka ba. Ba ka yi a lokacin da ya sa ka ba kuma ka je ka yi a lokacin da bai sa ka ba. Suka ce wannan Alaji ya kamata ko me kake nema a duniyan nan ba zai wuce rabanka da Allah ya tsaga maka ba. So ba sai ka yi sihiri ko ka yarda da sihiri ko a yi maka tsafin tabbatuwar arziki a hana a raba ka da Allah ba. So mutumin da baya la'asar kuma ita ce mafi hatsari a cikin sallar da in ka bata da gangan ma rana ta faɗi baka yi ta ba, an ce aikinka ya ruguje, ko ya fi maka sauƙi a ce ka yi asarar iyalinka da dukiyarka baki ɗaya. To kaga wannan ba shi da amfani. Shi yasa Allah ya ce wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum. Me yasa aka ce anfusahum? Tir da abin da suka musanyar da kansu. Ma'ana sun yi asarar kansu, sun siyar da kansu, sun asarantar da kansu. Shi yasa bai ce sun yi asarar kaza ba, sai ya ce kansu. Don mafi muguwa asara ita ce wacce za ta koma kan mutum. Mutum ya yi asara a duniya ya kuma yi asara a lahira. Sai Allah ya ce law kanu ya'lamun. Ina ma sun sani. Wato da sun san hatsarin da ke cikin sihiri da tsafi, da ma ba za a samu masu yin tsafi da masu sihiri har kasuwarsu ta dinga kai bantai ana goya musu baya ba. Walau annahum amanu wattaqaw lamathubatun min indillahi khairu. Allah ce da za su yi imani, ashe imani yana kora sihiri. Wattaqaw su ji tsoron Allah, ashe bin doka Allah yana karya sihiri. Sai Allah ce lamathubatun min indillah, da wani rabo ne, wani lada ne, wani kabaki ne. Sai ce min indillahi, bai ce ladan Allah ba, sai ce wani rabo daga wajen Allah shine alheri. Da sun kasance wato laukanu ya alamu, ya maimaita laukanu ya alamu na so biyu. To a nan ne akwai Malam Qahtani a cikin littafinsa na Al'ilaju bin Ruqa, wanda ya kawo wasu abubuwa da kowa zai iya yi a gida. Da muna cewa fi kulli baitin raqin, Ya kamata a ce ruƙa ba sai an maida ita wata sana'a da za a yi ta yawon neman mai yin ta ba. Ya kamata a ce a kowane gida wannan ɗan littafi ne wanda shafukansa ba su fi 150 ba, kuma a ciki ya ƙunshi addu'o'i da ya kamata a yawaita domin a gudun sihiri. A cikin bayanin da Dr. Muhammad Nazif ya gabatar mana, a gaya mana cewa sihiri yana da kamar matakai guda uku wanda ya kamata mutum ya ɗauka. Na farko, kafin aima, wanda ake kiransa tahsin ko wiƙaya. Ka nemi tsari cewa ko an maka sihiri kada ya kama ka. Akwai abubuwan da za ka yi ta yi waɗanda za su hana sihiri ya kama ka. Sannan na biyu, akwai kuma in an maka sihirin wasu abubuwa za ka yi waɗanda suke asbab ne shar'iyya ko asbab ne mubaha ko asbab ne kauniya waɗanda mutum zai yi riƙo da su Allah ta'ala ya bashi mafita. Akwai kuma bayan an wa mutum sihirin kuma Allah ya sa ya warke, to ya zai yi kuma ya ci gaba da tsare kansa akan cewa ba za a iya ƙare masa a gaba ya kama shi ba. Akwai abubuwa da yawa, daga ciki akwai abu na ɗaya shine riƙo da wajibobin abubuwan da Allah ya wajabta mutum. Shi yasa ya ce walau annahum amanu wattaqau. Kenan abin da zai hana tasirin sihiri akan mutum shine aikata dukkan wajibobin da ka san Allah ya wajabta maka da kuma barin abubuwan da aka haramta mutum da kuma tuba daga dukkan sabo. Waɗannan abubuwan guda uku sukan hana sihiri tasiri domin za ka zama cikin wanda Allah yake so. In ka zama cikin wanda Allah yake so, Allah zai dinga baka kariya. Sannan abu na biyu shine yawaita karatun Alkur'ani. Mutum ya zama yana da wani wuridi nasa na Alkur'ani. Aƙalla mutum ya dinga sauke Ƙur'ani duk wata. Duk wata shafi 600. Shafi 600 na Alkur'ani za ka iya ɗaukan shafi 10 kullum ka karanta takarda guda 10 shafi 20. Wannan zai baka wato dama ka dinga sauke Alkur'ani duk wata. Wanda kuma wannan tasirin yawan karanta Alkur'ani ɗin zai tara mutum daga faɗawa cikin sihiri. Sannan na uku shine at-tahassunu bid-da'awati wa ta'awuzat. Mutum ya riƙe azkar, musamman azkar ɗin da malamai suke faɗa wanda ake yin su a hali guda shida. Na farko, azkarus sabahi wal masa. Kada mu sakaci da waɗannan zikirori na safe da zikirori na yamma, wanda shine kashi ɗaya wanda kullum yana faruwa. Sannan akwai azkar na dukhulul khala wal khuruj min, shiga ban ɗaki da fita. Waɗannan nau'in zikiri yana da kyau mutum ya zama yana addu'an shiga ban ɗaki da addu'an fitowa. Sannan na uku, na dukhulul bait wa khuruj min, shiga gida da fita. Mutum ya riƙe waɗannan azkar na shiga gida da na fita ya haddace su. In ma bai haddace ba, ya zama yana da littafin daidai lokacin da zai shiga gida ya karanta, lokacin da zai fito ya karanta. Sannan na uku, zikirin da ake yi domin wato kwanciya da kuma tashi. A lokacin da mutum zai kwanta akwai zikirin da zai yi don Allah ya tsare shi, kamar yadda kai mana bayani cewa zikiri a mafi yawa masu sharri sukan zo wa mutum da magariba ko da asuba ko kuma lokacin da ya kwanta bacci. A lokacin aka fi ƙulla sharri. To kaga wannan yana da mahimmanci, zikirin kwanciya da zikirin tashi. Sannan akwai zikirin cin abinci da na shan ruwa. Domin mafi yawa wani abin a cikin abinci ake sawa mutum ko a cikin abin da zai sha. To in mutum ya ambaci sunan Allah akan abinci ko akan abin sha, duk wani sharri da ke ciki Allah ta'ala zai kare shi, ba zai masa tasiri ba. Da kuma zikirin sa tufafi da kwaɓewa. Domin wata ran mutum yana yin tsirara, tsiraicinsa in ya bayyana za a iya cutar da shi. To wannan shi ma yana nan. Sai zikirin bayan salloli guda biyar, waɗannan suna cin abin da ke kare mutum daga wannan farmaki na wato masu cutarwa. Sannan akwai cin dabino ƙwaya bakwai da sassafe, mutum ya karin kumallo da dabino ƙwaya bakwai. Wanda wannan dabinon an fi so mutum ya samu ajuwa, domin hadisin yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, wanda yake yin kalaci da dabino guda bakwai ajuwa, ba abin da zai cutar da shi a wannan rana na sammu ko na sihiri. Ma'ana sammun da za a maka da sihirin da za a ma, in kana cin dabino ƙwaya bakwai kana yin karin kumallo da shi, Allah zai tsare mutum. Kuma an fi so a samu dabinon Madina in zai yiwu, irin 'yan baƙaƙen nan ƙanana da ake kiransu ajuwa. Daga nan kuma wasu malamai sun yi fatawa cewa in ma ba a samu wannan ba, kowane irin dabino shi ma zai iya yin tasiri akan wannan. Sannan kuma akwai sihirin da an riga an wa mutum ya riga ya kama shi, wancan duk na neman tsari ne. To wannan shine yi ƙoƙari a gano inda aka binne sihirin da inda aka ɓoye shi. In an san gurin, to sai a yi ƙoƙari a tono shi, a yi ƙoƙari a lalata shi ta hanyar da shari'a ta amince. Sannan akwai kuma wanda za a wa mutum roƙa, wanda shi Ibnu Kasir ya kawo wannan, ya ce wani malami ne ya gwada. Ya ce ba fa aya ba ce ta faɗa ka ba, hadisi ba ne, tajariba ce da gwadawa. Wanda ka ce mana za a nemo ganyen magarya ƙwaya bakwai kore, a sa tsakanin dutse guda biyu a dandaka shi, sannan a zuba ruwa, ruwan da zai yi a zuba ruwan Zamzam ko ruwan sama ko kuma kowane ruwa mai tsarki, a karanta wato ayatul kursiyu yana daga ciki, sai kuma aya ta 200, ita ce aya ta 255, Sai kuma a karanta aya ta 117 zuwa 122 zuwa 100, daga 122 zuwa 117 a cikin suratul Araf. Sai kuma aya ta 79 zuwa ta 70 ta 82 a cikin suratul Yunus. Sai kuma aya ta 65 zuwa aya ta 70 a cikin suratul Taha. Sai kuma qul ya ayyuhal kafirun da qul a'udhu birabbil falaqi da qul a'udhu birabbin nas da kuma qul huwallahu ahad. In aka karanta akan wannan ruwan, to sai ya zama mutum yana shan wannan ruwan sau uku kuma ya wanka da ragowan. To wannan malamai da yawa, musamman Sheikh Ibn Baz a cikin littafinsa Tuhfatul Akhyar da kuma Fathul Majid da Asarimul Battar da tafai da yawa sun kawo cewa wannan abin yana da tasiri, an gwada an ga, musamman ga wanda aka yi masa sihirin da aka raba shi da iyalinsa. In mutum zai gwada wannan, to zai ga tasirinsa sosai. Sannan kuma daga ci akwai a karanta Fatiha da Ayatul Kursiyu da ƙarshen suratul Baqara, shine Amanar Rasulu zuwa ƙarshe, da suratul Ikhlas da Falaki da Nasi, kowanne a kafa shi kafa uku uku, a tofa inda mutum yake jin ciwo ko ke jin rauni, wanda muke kiransa kamun kai. Da kaga ai wannan ana wa mutum ne a riƙe a ce bismillah bismillah bismillah, u'izuka billahi wa qudrati min sharri ma tajidu wa tuhazir, ko a karanta mutum li'ilafi da sauransu. Amma kaga wannan dama hadisi ya zo ka riƙe inda yake maka ciwo, ka karanta, ka faɗi bismillah sau uku, kuma ka karanta wannan sau bakwai, Allah zai kare ka, zai baka kariya daga wato wannan wato sharri da aka kulla mutum. Sannan akwai wani abu, shin da hassada da kuma ainu shine maita ko kuma kambun baka? Me bambanci tsakanin maita da kambun baka?
A al'adance suna ɗaukan cewar maita da kambun baka da kambun ido kusan abu ɗaya ne. To amma kawai maita an fi rinjayar da cewa wani abu ne da ake samunsa ta hanyar ƙirƙira da kuma shiga harkar tsafi. Shi kuwa kambun baka ko na ido, mai shi ma bai san ina da shi ba. Sai wani abu ya faru sannan ake iya ganewa.
So wannan da aka zo a hadisi cewa wannan sahabi ya ga wani yana wanka Da Sahal da wancan mai sunansa ɗayan, Amir ne ko?
Da Sahal. Amir yau.
Yawwa, cewa ya ga bayansa yana ba shi da dabbara dabbara, yana da kyan halitta, maimakon ya ce masha Allah tabarakallah. Ka sana da ina gaya mutane masu saka 'ya'yansu jarirai a social media.
Har mata ma da ake aurar da su.
A bugawa mace kwalliya, a kuma saka ta a inda wani zai gani ba zai ce masha Allah tabarakallah ba.
Masha Allah.
Wanda zaka ga su Laraba da yake suna da tasirin waɗannan ido ɗin, kuma al'ainu haqq, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai iya kai raƙumi cikin tukunya kuma ya kai mutum kabari.
Tukunya.
Wato yana da tasirin da zai kashe mutum nan take, ya kashe dabba ma nan take. To kaga yanzu kusan tunda duniya mutum yake ɗauko hoton matarsa ko hoton iyalansa ko wacce zai aura, duk sai ta gama shan bakin duniya. Kuma ba kowa ne zai gani ya ce masha Allah ba, tabarakallah ba. Ko gini za a yi, za ka ga a wasu ƙasashen sai an sa katako ko an ɓoye ginin
An ɓoye ginin.
Sai an gama.
sai an gama, saboda wani ya zo zai wuce. Ba kake ga mana ba ma ya taɓa kama ma mota ne.
To shi ne. Da ana samun irin wannan gaskiya kam.
So wani da ya ga abinka da ya ƙyata ido ya ce kai Allah ya maka kyau, sai ka fara yin baki.
Ya lalace.
Ko da ya ga wani abu ya ce wannan abin kyakkyawa ne, sai ka ga abin ya fara lalacewa.
Yana daga cikin abin da ake faɗa akan limamin harami inda ya yi sallah a Makka, wanda ƙarshe dai a Madina ya ɗan dakatar da sallarsa.
Subaiti.
Subaiti. Ana cewa ai shi muryarsa da ya samu wannan matsalar ayin ne. Dai wannan magana shi ne mafi ƙarfi a Madina, in ka je ka samu a Madina an ce ayin ne. Yana da
Kuma suna cewa har kaga da ai idan yara an haife su waɗanda suka fiya halitta mai kyau, har baƙin tukunya ake shafa musu a fuskarsu.
Dan ka a gansu.
Saboda dan kada a gane abin nan ɗinsu.
Kuma da sai ka ga an wa mutum wani rataye haka, su azurfa, su tagulla, su kajiji, su wane ne hakan an yaye yaro.
Yauwa, shine ƙwarai kuwa.
To tuna ga musulunci ya zo duk ya tsinke wannan. Kamata ya uwa yanzu ta dinga wa 'ya'yanta u'izu kuma ɗin nan, wanda karanta mana cewa Annabi sallallahu alaihi Hassan da Husaini. Ka san dai da akwai wani mutum da zai tsira a duniya a ƙyale shi ba addu'a, Hassan da Husaini za su tsira. Amma saboda Annabi ya nuna wa duniya cewa sai fa da addu'a. Dai da kake son ɗanka ka dinga yi masa addu'a. Kuma kada uwa ta gaza. In yaro ba zai iya karanta Falaki da Nasin nan ya tofa wa kansa ba, ya kamata uwa duk sanda zai kwanta bacci a dinga tofa masa ko zai fita.
zai kwanta ko zai
Saboda yanzu Tasirin yadda ake ma yara kwalliya da irin kyan halitta da ake ƙoƙarin sai an bayyana wa duniya cewa yarinyar nan tana da gashi, a ƙi sa mata ɗan kwali, a ƙi sa mata. Da za ka ga yaro ko goya shi aka yi sai an sa tuma ƙasa an lulluɓe shi, an lulluɓe shi saboda kada wani ya gani ya masa baki.
Kuma yau da gobe ta nuna yanzu hatta abubuwan da ake fitowa a gidajen bukukuwa da ake, mafi yawancin matsalolin da mata suke gamuwa da su daga gurin biki ne. Sai ka ga an kalle ta ko an kalle shi, ba za a rasa mai wannan ba, bai san ma ina da shi ba.
Na ba za a rasa mai kambu ba.
Da an koma gida sai ga ta faɗa, zazzaɓi ya rufe ta. Kuma daman gashi an yi nisa da zikiri, an yi nisa da addu'o'i, sai abubuwa.
Kuma gashi abin tasirin warware shi yana da alaƙa da sai an nemo wanda aka san yayi. Da kuma gashi abu ya zama na duniya, ba za ka gane ma waye ba.
To shine. Kuma sannan akwai dangantaka fa mai ƙarfi tsakanin tasirin sihiri da tasirin ainu ɗin nan. Ita ido da kake ganin ta. Wani abin da ido zai yi in ka gani ma sai ka rantse cewar tsafin akai. Amma shi kaga Ibn Qayyim yayi magana akan cewar ido in ya haɗu da hasada wata guba yake fitarwa.
Subhanallah.
Sai da ya sauka akan mu sai ya lalata, taya ta fashe, injin mota ya buga, sauran abubuwa duk gasu nan suna faruwa, kasuwanci ya lalace, shi ma mutumin kaga ya lalace, duk ya fita daga hayyacinsa saboda irin wannan.
Wato akwai abu guda ɗaya da ya kamata da wanto da aka yi maganar misali tsafi lokacin da yake shiga, an yi maganar lokacin da yake shiga. To akwai kuma yanayi wanda malamai sun yi bayanin wannan yanayin guda uku. Yanayi na farko wato harzuƙa da tunzura da fushi mai ƙarfi. Shi yasa ya zo a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wancan saboda ya ga wani mutum ya yi ransa ya ɓaci, idanuwan sun yi ja, ya ce na san kalmar da in ya faɗa shikenan wannan abin zai tafi. To yawanci tsafi baya iya shiga jikin mutum lokaci sai a irin wannan yanayin. Yanayi na biyu da malamai suke cewa yanayin gafla. Saboda ai ɗauke imani ake wani lokaci idan mutum yana saɓon Allah. Kamar manzo Allah ya gaya wani ana zina ko ana abin nan sai a ɗauke imanin. To yayin da mutum ya gafala, kamar waɗansu da suke kalle-kallen abubuwan saɓo da waye, to a lokacin mala'ikun rahama za su kauce daga wajen mala'iku, to daga nan su kuma shaiɗanun za su. To ya kamata mutane su kula lokacin don gudun kar sihiri ya zo. Abu na ƙarshe da suka faɗa shine firgita. Saboda waɗansu za su, shi yasa waɗansu aka sa musu firgitar wani lokaci ƙadangare ko waye. Saboda daga wannan firgitar sai a mantar da mutum ambatan Allah. Da a ce mutum zai firgita ya ambaci Allah.
Ya ambaci Allah.
To wanda amma yawanci mata shi yasa abubuwan yake samun su, in sun firgita Allah baya zuwa cikin wannan abun. To da an firgita shi kuma ya san to a lokacin mutum ba cikin hankalinsa yake ba, wannan tsafin sai ya zo.
Shi na wani malami ke ce mana malamai sun yi ƙoƙarin koyar da wayyo Allah saboda kawai abu ne mafi sauƙi da ambata Allah.
Sauƙi na ambatan Allah.
Tunda in ka ce yawwa, da ka ce wayyo Allah, kaga Allah ya fito a cikin abun.
Yawwa. Wayyo Allah, eh.
Wayyo ɗin ce dai kaga tana nufin kamar neman agajin gaggawa.
Agaji, eh. Wannan a nan za mu tsaya tun da ganin cewa wannan lokacin namu yayi. Insha Allah sai Allah ya kai mu a shiri na gaba wanda muke fatan jama'a su tara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.